Ranar Sojoji ta Najeriya wata rana ce da ake gudanar da ita a kowace shekara domin girmama sadaukarwa da hidimar da dakarun soji ke bayarwa tare da ƙarfafa haɗin kai da zaman lafiya a faɗin ƙasar. A cikin bukukuwan wannan rana, hedikwatar rundunar soji ta ɗaya da ke Gusau ta shirya wani agajin lafiya kyauta ga mazauna garin Rawayya da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu. An dai gudanar da wannan aiki ne a makarantar sakandaren gwamnati ta Jeka Ka Dawo da ke garin Rawayya, inda ɗaruruwan al'umma aka duba lafiyarsu ta hanyar basu magunguna kyauta da aikin ido da kuma duba yanayin hawan jini da dai sauran muhimman ayyukan lafiya. A jawabinsa, kwamandan rundunar soji ta ɗaya da ke Gusau, Brigadier Janar Timothy Oforum, ya bayyana cewar wannan agaji na daga cikin shirye-shiryen haɗin gwiwar sojoji da al'umma domin ƙarfafa dangantaka mai kyau tsakaninsu. Ya ƙara da cewar agajin ba wai don bukukuwan ranar soji kaɗai ba ne, sai don nuna kulawar rundunar ga lafiyar al'umma baki ɗaya.
Abin da ya sa muna yin abin da muna yi yanzu, domin ba inda zamu iya mu yi wannan aiki da kai mu kaɗai. Ya kamata mu yi aiki ɗin da mutane, al'umma.
Hakimin Rawayya Abubakar Rashin Rawayya da wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin, ciki har da tsofaffi da mata, sun nuna godiya matuƙa, suna bayyana wannan mataki a matsayin wanda ya zo daidai kan kari kuma mai matuƙar tasiri.
Madadin al'umma ta dai da ni kaina, muna godiya kwanan gaske bisa ga wannan abubuwa da aka, wani abu zai je da wuri mai nisa wurin taimaka.
Wannan ƙoƙari da wannan hukuma ta yi mana, mun ji daɗi, mun gode ƙwarai. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah shi ƙara mana ɗaukaka.
Mun gode, Allah ya saka musu da alheri, Allah ka tsare, Allah ka ba da sa'a.
A yayin gudanar da shirin dai, an kuma raba littattafan karatu ga ɗaliban makarantar sakandaren Jeka Ka Dawo da ke garin Rawayya. Bello Sani Maradun, labarun NTA.